Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana! Abba Almustapha ya tona asiri a kan korar Raba Gardama da kuma Jamila ta shirin fim ɗin Labarina daga masana'antar Kannywood a kan abin da suka fito suka yi a cikin wani series film, ko kuma mu ce a cikin wata waƙa ta Har Abada. Wannan korar su da aka yi, mutane da yawa sun ji labarin korar tasu, wasu da yawa suna ta maganganu akan fitar bidiyon ne. To a halin yanzu Abba Almustapha ya bayyana wani sirri wanda ya kamata a ce ku tsaya ku saurara, ku ji wasu abubuwa da ya sa aka kori waɗannan jarumai daga cikin wannan masana'anta har tsawon shekara ɗaya. Hakan ya biyo bayan mutane da yawa suna ganin cewa tabbas hakan ya dace, domin idan har aka fitar da wannan fim ɗin zai lalata tarbiyyar al'umma. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa fa wannan abu ya yi tsauri, bai kamata a ce a kore su ba. To ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji daga bakin Abba Almustapha abin da ya bayyana a halin yanzu akan wannan lamari. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu akan fitar bidiyon da yake ta yawo a kafofin sada zumunta na jarumar shirin fim ɗin Labarina da kuma na shirin fim ɗin Labarina, wato kuma Raba Gardama, wanda ake kiransa da Adam Garba, ita kuma ana kiranta da Amina. Wannan mutane da yawa suna ganin cewa abin da suka yi bai dace ba, kamar yadda wasu da yawa suna ganin cewa tsohuwar matar Adam A. Zango ce, bai kamata a ce ta fito ta lalata tarbiyyarta a social media ba, kuma ta zubarwa da ɗanta mutunci a idon al'umma, wanda wasu da yawa suna ganin cewa hakan fa bai dace ba. Kamar yadda a yanzu haka Abba Almustapha ya dakatar da su akan shirin fim sakamakon wannan abin da suka aikata. Ga abin da Abba Almustapha ya bayyana akan wannan lamari wanda ya kamata a ce kowa ya saurara. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkiyar rahoton, ka saurara.
Dokanmu cewa ta yi wannan hukuma tana da power wajen tace duk wani fim da aka yi ko littafi ko kuma duk wani abu na ɗab'i da aka yi, sai ta tace shi kafin a nuna shi ko a kai shi kafin al'umma for exhibition. Haka dokar ta ce. A gaya min ina doka ta ce YouTube? Ni ina ruwana da YouTube? Hukuma ba ruwanta da YouTube, bata san YouTube ba ma watakil. To amma cewa ta kafin ka kai shi gurin al'umma ka kawo shi a tace, haka dokar ta ce. So kaga I'm expecting a ce yan uwana ne, na yi na kai na fa na san dokar nan tuntuni. Ko babu a taɓa gani na da cewar an kama ni da laifin kin yin sansarin ba. Daga cikin su gwamna ya ɗauko ni ya bani, kuma na yi fim ya kai guda 20 na wani kaina. So na san ma wannan dokar tuntuntuni ne. Ya ilahi, mai isa za mu dinga yin abin da mun san cewar ba gaskiya da ce da mu ba a kai? Cewa ta any film, me film? A fassara mun film, a fassara ko series ba film bane. Kar cewa ta dokar cewa ta kar kai marketing wannan film ɗin, kar kai cinikayyarsa a Kano, kar a exhibiting ɗinsa a Kano, kar a nuna shi, shine exhibition ai, kar a nuna shi a Kano. Amma dan ka je ka yi fim ɗinka, ka je ka yi fim ɗinka a wani gurin, amma idan kar a nuna shi, kar a yi marketing ɗinsa a garin Kano har sai a kawo shi ita wannan hukumar ta duba, saboda dan ka 'yan Kano ka shigo da wannan fim ɗin naka, sai ta duba ta tace shi. Wallahi bai ci karo ba, babu ruwanmu da wannan fim ɗin. Amma kar ka zo ka yi marketing ɗin fim ɗin nan ko kuma ka ce za ka nuna shi a Kano, amma dan ka sa shi a intanet ɗinka, ai a can ka je kai fim ɗinka ko a can kake ko da sauransu. Good. So ba mu da wannan matsalar mu tsakaninmu da YouTube, ba ruwanmu da YouTube. Dokanmu cewa ta yi wannan hukuma tana da power wajen tace duk wani fim da aka yi ko littafi ko kuma duk wani abu na ɗab'i da aka yi, sai ta tace shi kafin a nuna shi ko a kai shi kafin al'umma for exhibition. Haka dokar ta ce. A gaya min ina doka ta ce YouTube? Ni ina ruwana da YouTube? Hukuma ba ruwanta da YouTube, bata san YouTube ba ma watakil. To amma cewa ta kafin ka kai shi gurin al'umma ka kawo shi a tace, haka dokar ta ce. So kaga I'm expecting a ce yan uwana ne, na yi na kai na fa na san dokar nan tuntuni. Ko babu a taɓa gani na da cewa an kama ni da laifin kin yin sansarin ba. Daga cikin su gwamna ya ɗauko ni ya bani kuma.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe.
Na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani Abba Almustapha yake ɗaukan mataki akan mutanen da suke aikata abin da bai dace ba a cikin wannan masana'anta. Domin wasu da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa idan har babu Abba Almustapha a cikin wannan masana'anta, to Allah ne kaɗai ya san irin abubuwan da za a yi. Domin wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har ba a ɗaukan mataki akan irin wannan lamari, to tabbas wasu da yawa za su aikata abin da ma ya fi haka. Domin kuwa idan har suka ga ba a ɗaukan mataki, to tabbas za su ringa yin abubuwan da ya fi haka. Amma da zarar ana ɗaukan mataki, za ka ga cewa kowa yana bin doka domin ya zauna lafiya. Domin a halin yanzu wasu da yawa hakan ne da ake dakatar da mutane yake sawa suke ƙin aikata irin wannan al'amari. Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka fa wannan gagarumin al'amari ne wanda ya kamata a ce mutane da yawa su lura da shi. Haka zalika kuma mutane da yawa su san cewa idan har aka yi abu a masana'antar Kannywood, akwai waɗanda za su dakatar da ƙara ƙaruwar wannan al'amari. Wanda a yanzu haka wannan lamari wasu da yawa dama tun kafin a saki fim ɗin sun fito suna tsokaci a kai, wasu kuma da yawa Allah Allah ma suke a saki wannan fim ɗin domin su je su kalla, su gane wa idonsu irin abubuwan da aka yi. Tun fa daga fitar waƙar da aka yi ya sa mutane da yawa suka tabbatar da cewa wannan fim ɗin sai ka ce a Indiya. Domin kuwa abubuwan da aka yi a cikin wannan shirin fim ɗin, mutane da yawa sun yi mamaki, domin za mu iya cewa a Hausa fim baƙon al'amari ne. Me za ka iya cewa, mai sauraro, a halin yanzu dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Kada ka manta, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.